أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين المقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa kawowa yau wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yammaci na 22 ga watan huɗu na Musulunci, watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 25 ga watan 10 na kalanda, miladiya Annabi sallama 2024 in ya tabbata. A yau, kamar yadda aka saba dama can, lokaci ne bayan magariba zuwa isha'i a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Quba, wanda ke cikin Dutsen Alhaji aikin Abuja. Lokaci ne wanda muke karatun wannan littafi mai albarka, Fannin Ta'amul Bayna Zawjaini, Fannin Ta'amul Bayna Zawjaini, wanda Imam Minshawi ya rubuta, ƙari'in Ƙur'anin nan, Imam Minshawi, Allah ya masa rahama. Wato shi wannan littafi muna karanta shi ne don ɗauki izina game da zamantakewar iyalanmu, har ma wanda bai da iyalai sai ya biyo hanya ya gane ya ya kamata ya mu'amalanci iyalan shi da sauransu. Daidai gabar za mu tashi, ko shafin da za mu tashi, shafi na 28, tunda mai ba da wannan ɓangaren a tunumbiya ta kora shi ƙasar waje nema. Allah ya ba da nasara. Saboda haka mu muna nan muna ta haƙuri haka nan, to bai kamata mu bar littafin ba kafin har mu samu yadda za a yi, insha Allah. Shafi na 28. An gan shi ko? Ta topic ɗin shine tastur ala uyubiha. An san wanda ake magana a kanta ko wanda ake magana a kan shi. Ka duba nan cikin bangon nan. Yana can ciki, sai ka jawo wannan buhun. Tastur ala uyubiha. Kai mai gida, kar ka yi amfani da guguwar mulkinka, guguwar ainihin damarka, ka ce duk abin da kaga dama za ka iya wa mai ɗakinka. A'a, baka kyauta ba. Tastur ala uyubiha. Ba wanda bai da aibi. Mata suna da aibi, maza ma suna da aibi. Kowanne, sai dai aibin ya kasu kala-kala, iri-iri ne. Akwai aibi mummuna, akwai aibi mai sauƙin kai. To amma duk da munin aibin matarka, shine nan ake baka shawara, tastur ala uyubiha. Yi ƙoƙari ka suturce, ka ɓoye aibin matarka. Kar ka je kana baza ko ina. Kuna tare da ita a zaune zaman aure ko kun rabu, ɓoye aibinta. Kar ka ce ai mai kaza ce, mai kaza ce. Wani na ji an ce ko rabu da matarka, yaya aka yi? Wai me kai, ai matan nan tau Ai shegiya ce, ai mummuna ce, ai ba ta da kirki, ai yar kaza ce. A'a, kai ma kana da aibin, to dan kulla nata, suturta nata, bawan Allah. Kowa ya suturta aibin wani, to shi ma Allah zai suturta aibin shi. Mun ji daidai gabar da za mu yi karatu kanta ko? Ɓoye aibin mata, ka ɓoye aibinta, kar ka riƙa bayyana ma kowa kana talla da ita a cikin kasuwa. A'a, babu kyau, babu kyau. Me yasa malam ya ce haka? Imamul Minshawi ya ce la yujadu insanun ya khalu min al-aibi, ba wani mutum guda a duniya da za a ce wannan mutumin baya da aibi. Kar ku manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi addu'ar da yake yi, Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi. Sharri ba aibi ba ne. Allah ina roƙonka kare ni daga sharrin kaina. Ashe kaga akwai aibi ga kowanne ɗan adam ko? Sannan ya ce idan kai mata ranar farko ka yi alwala ku yi sallah raka'a biyu, sannan ka riƙa ƙwaƙwalwarta kanta kenan. In ka riƙa sai ka ce ya Allah ina roƙonka ka haɗa ni da alkhairinta da alkhairin da ka halicce ta a kan shi. Ya Allah ina roƙonka ka kare ni daga sharrinta da sharrin da ka halicce ta a kan shi. Duka wannan addu'a ce da manzon Allah ya koye su. Kaga ashe kowa yana da aibi. Don haka malam ya ce la yujadu insan, ba ka taɓa samun wani mutum ya khalu da za a ce shi ya keɓanta min aibi game da aibi, baya da aibi, bai da ainihin wani abin suka tare da shi. A ce wannan mutumin bai da wani aibi tare da shi, ba ka samun insan da wannan. Fa'iza asabaka Allahu azza wa jalla bi zawjatin biha aibu khuluqin aw khalqin aw aibu khuluqin aw khalqin fastur alaiha. Idan Allah ya haɗa ka da matar da wannan matai tana da illa, idan Allah ya haɗa ka da matar da wannan matai tana da illa, a saurare shi da kyau. Fa'iza asabaka Allahu, in Allah ya azza wa jalla mai girma da buwa ya haɗa ka bi zaujatin da wata mata, biha aibu khuluqiyyin, aibun khuluqiyyin, tana da aibi na halitta, na ɗabi'a, na halaye, aibi na halaye, khuluqiyyun kenan. Akwai khalqu, akwai khuluqu. Khuluqiyyun aibi na halayenta, au khalqiyin ko kuma aibi gare ta amma na halitta, tana da wani aibi na halitta. An gane kawai abin da ake faɗi? Halaye nata akwai wani abun kyama a cikin halayenta, ko kuma a halitta lahiya lau, amma a halittarta akwai wani abu da yake na kyama a tare da halittarta. To abin da ake gaya maka kai mijinta, fastur alaiha, ka rufa mata asiri, kar ka yada ta, kar ka balbada ta, rufa mata asiri, kar ka tona ta a cikin jama'a. Ai kaga rufin asiri kenan ko? Jama'a mun gane gaban nan da kyau. Dan duk wanda yake da iyali in ya fahimci wannan to sai ya zauna lafiya. Kai ma yadda kake rufa mata asiri, to kai ma kana da wata illa wanda ita ma za ta iya rufa ma asiri. Ɗan adam babu wanda ya cika 10, sai dai ya zama 9.
Saboda haka idan kana da wannan aibin, sai a same ka nan wajen kuma lahiya lau kake. Haka nan ita ma in ga wannan aibin ka same ta da shi, sai ka same ta wani wuri lahiya lau take. Kamar me? Kamar sai ka same ta bata iya magana ba, bata iya magana. In ta yi magana sai ka ji kamar ka tashi kai ta tsunka mata mari, saboda bata iya magana, ɓata rai take yi. To amma in ta yi abinci, to ko gidan restaurant ka kai shi, to iyaka abinci kenan. Kaga tana da wata ɗabi'a kenan mai kyau ko? Ko kuma a in ta yi abinci ba ka iya cin abincin, saboda babu da duk iya cefanenka, duk yadda ka yi ƙoƙari wajen cefane, ba ta iya abincin ba. Amma in ka zo saboda kyawawan lafazinta, sanda za ka cinye abincin ma baka sani ba. Kaga ɗabi'u kenan, halaye kenan. To akwai halitta kuma, halitta. A halittarta sai ka same ta warin ƙashi gare ta, ba sai ka je kana gaya wa mutane ba, a'a, halitta kenan. Ai ko za akwai mutumin da ke da warin ƙashi, duk irin turaren da ya sa sai ka je na wani ɗoyi, wani wari na daban. A'a, ba warin ƙashi gare ta ba, a'a, ita ga halittar ta warin baki gare ta. Akwai mutumin da duk irin burush da makilin da zai sanya, wallahi sai ka ji shi da warin baki. To irin wannan warin bakin, ko kuma wata halitta gare ta, mummuna halitta a yayin kwanciya, nan kawai kake ganin wannan mummuna halitta ɗin, to shi ma ruwa mata asiri, har ka tona mata. Ina fatan dai an gane abin da ake yi da wurin. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Kai fa ɗan kaɗan za ka yi, amma Allah saboda yana so ka sai ma mai yawa. Da wannan ne Bahaushe ya ɗauko irin wannan kalmai, wai ka ba da ƙalilan. To me yasa ba za ka ba da mai yawa ba? Allah ya baka mafi yawa. Eh, ka ba da ƙalilan, Allah ya baka kasiran. To abin da ake so, duk yadda ka gutsura ka bayar saboda Allah, to shi Allah lullunka maka yake, ya lullunka ma, ya lullunka ma. Ina fata an gane. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi, ya rufa wa musulmi asiri, bai tona mashi asiri ba, Allahu Allah maɗaukin sarki satarahu, shi kuma zai rufa mashi asiri fi duniya wal akhirah, nan duniya da kuma lahira. Kaga kai ainan ne kawai ka rufa asirin ko? To kai za a yi maka guda biyu, a rufa ma nan duniya, ba wanda zai ga bayanka, ba wanda zai ga muninka, Allah zai rufe asirinka ya lulluɓe, ba wanda ya sai tona ma asiri a duniya. Da fata jama'a gane. Kuma in an ji alƙiyama, Allah ya rufa ma asiri, duk wani aibi da gare ka aka tada alƙiyama, sai a rufe wannan aibin kawai, a rufe shi a ce wuce. Da ka je wancan gate sai a rufe asiri, sai a ce wuce, har ka shige aljanna lahiya lau, duk gate ɗin da ka je ba tsaye tsayawa. Kaga ai rufin asiri yayi. Wannan abin da ake buƙata kenan jama'a, mu riƙa rufa ma junan mu asiri, musamman mata da miji. Mata da miji, wani namiji yana da ɗabi'ar da zai ɗauko asirin matar shi, kai wani hatta asiri na kwanciya tsakanin shi da matar shi, wallahi zai ɗauko yana talla da ita bisa titi. Me bisa titi? Yana zuwa cikin abokan shi yana faɗin kaza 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 kaza, ai yarinyar nan wallahi ni dai gashi gashi. In ma munana mai take yi ya tallata ta, wa in ma kyautata mashi take yi ya dai ƙara tallata ta. Abinda aka ce ka yi sirri, Asiri ake so ka lulluɓe, kar ka tona, to sai ka tona. Ba kyau jama'a. Ya fi tsanani tsakaninka da matarka, tonon asiri baya da kyawu. Mu je gaba. Arada ahadu salihina an yutallika imra'atahu faqila lahu. Wani daga cikin mutanen kirki, as-salihin, daga cikin mutanen kirki, yayi nufin an yutallika imra'atahu, ya ce ni kau zan saki matata ba, ina so in saki matata. Faqila lahu, sai aka ce ma wannan mutumin da yayi nufin sakin matar shi, mallazi yuribuka fiha, menene yasa maka shakku da kokanto game da ita har kai na son ka sake ta? Qal, shi da ya faɗi wannan kalma sai ce subhanallah, subhanallah. Ma'ana kaga ya tona asirin abin da yake so yi ko? Yace subhanallah. Al'aqilu, mutumin da yake da hankali, la yahtaku sitira imra'atahu, la yahtaku sitira imra'atahu. Mutumin da yake da hankali baya kece asirin matashi. An gane kecewa ko? Duk mutumin da yake da hankali baya buɗe asirin matashi, bai budewa. Kenan in kaga mutum yana tona wa matashi asiri, to mahaukaci ne, ko ba a gane shi ba? Kaga mutum yana tona wa matashi asiri, mahaukaci ne. Kun ga matan nan da Allah ya bamu, wato mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi kyakkyawan mu'amala da su a nan duniya don mu shiga aljanna tare. Kar mu yadda, kar ka yadda ka ban matarka baya yayin da zaka shiga aljanna, kar ka yadda. Ke ma mata, kar ki yadda ki ban mijinki baya a yayin da zaki shiga aljanna, kar ki yadda. Kowannen mu yayi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, ya ga cewa ya kyautata ma ɗan uwan shi a wajen zamantakewa. Kar ka munana mashi hatta kai ga ka tona mashi asiri. To nan asiri baya da kyau jama'a. Gashi dai wannan yayi niyyar ya saki matar shi, sai aka ce menene ya baka shakku a zuciyarka da kake son ka saki matarka? Yace subhanallah, kuna so in gaya maku sirrin matata ne? Me yasa kuke so in gaya muku sirrin matata bayan kauni na san mutumin da yake da hankali baya keta asirin matar shi, baya yada asirin matar shi, ƙoƙari yake kulle wannan asirin kada wani ya sani. Ko sakin matarka za ka yi, to ka sake ta cikin rufin asiri, cikin rufin asiri, hankali kwance. Kar ka yi da hayaniya da ihu da zage-zage da tonan asiri a kakkai. Wallahi in har ka saki matarka a cikin rufin asiri, kana nuna mata karamci, to duk inda ta je wallahi ba za ta manta ka ba, ba za ta taɓa manta ka ba. Na jama'a, mun ji abin da wannan ya ce ko? Falamma tallaqaha qila lahu lima tallaqataha. Lokacin da ya saki wannan mata tashi, ba fa fasawa yayi ba, amma ba zai faɗi menene dalilin da yasa zai sake ta ba. In ya faɗa ai ya tona mata asiri. To duk da haka, lokacin da ya saki wannan matar tashi, sai aka ce mashi, wai me yasa ka sake ta? Wane, me yasa ka saki matan nan taka? Qala subhanallah, sai ƙara cewa tsarki ya tabbata ga Allah. Mali wa limra'ati wa limra'atin ghairi, ba wanda ya san dalilin da zan saki matata, daga ni sai matata, daga ni sai matata, mu kadai muka san dalilin da ya sanya muka rabu. Ka iya cewa to Allah, ai Allah wannan ba a magana cewa Allah ya sani ko bai sani ba. Ai masanin gaibi ne da abin da ke fili sarari. Jama'a mun gane? Yanzu shi dai yana ƙoƙarin ya ruhe asirin matan nan tashi, dan mi? Don kada ya faɗi dalilin Da ya sanya ya sake ta, idan ta tafi ta gama idda, a rasa wanda zai aure ta kuma. Kowa ya kyamaci, kai, ai mijinta da ya sake ta ɗin nan, kun ji abin da yake cewa game da ita, ai ba ta da kyawu, ba ta da kaza, ai ba ta da kaza ba. Sai kaga ana kyama a aure ta, ka ci mata mutunci. Amma yayin da ka rufe asiri, shi ma wanda ya ɗauka ya tahi, in ya je ya gane ruwan ba tsaye, shi ma sai ya saki ta wuce gaba. Shi ma in ya rufe asiri, sai kuma ta je ta samu wani kuma ta aura. Duk da yadda aka yi, tana da samun ruhin asiri. To haka ake buƙata. Amma in ka tona mata asiri, sai ta shekaru masu ɗimbin yawa a gidansu ba ta samu wanda zai aure ta ba. Ba kyau, ba kyau, ka ci mutuncinta, ka ci amanarta ƙwarai da gaske. Ta kana fi qadimi zamani rajulun salihun ma'ahu imra'atun sayyi'atun tu'dhihi, wa kana sabiran 'alayha wa yad'u laha bil hidayati min ajali awladihi, wa kana idza jaa al-laylu yuda'u ala baytihi qindilun min nuri karamatin li sabrihi. Allahu akbar. Ta kana rajulun salihun, an gan shi? Kana rajulun salihun, gana? To ku je gaba. Kana rajulun salihun ma'ahu imra'atu. Ba a gan shi ba yanzu? Yawwa, a dukka tsallake wancan. Kana rajulun salihun ma'ahu imra'atu sayyi'atu tu'di. Rajulun salihun, wani mutum na kirki, kana ya kasance, ma'ahu imra'atun, yana da wata mata, sayyi'atun, mummunan mata, muguntattan mata, tuzihi, wadda take cutar da shi, fi qadimi zamani. Kun gan shi? Tsawon lokaci. Fi qadimi zamani, cikin tsawon lokaci tana cutar da shi, ya haƙura. Wa kana sabiran, ya kasance mai cikakken haƙuri game da cutar da shi da take. Kun ga akwai wani bawan Allah da aka yi wanda matar shi cutar da shi take, cutar da shi take, ta kama shi ta mai duka, bayan duka ta hana mashi abinci, shi ya nemo abincin, ta dafa ta hana mashi, ta yi mashi duk abu da za ta yi mai da cutarwa. Da ƙannan shi da yayyen shi sun yi sun yi ya sake ta, ya ƙi sakinta. An yi an yi ya sake ta, ya ƙi sakinta. Kusan dalili? Shi yana da hadafi, yana da tsari, yana da takaɗiɗu nizami. Me yasa ya baka sake ta ba? Yayi yayi, an yi an yi ya sake ta, ya ƙi sakinta. Ya ce iyakarta ta cutar da ni a nan duniya, in mun je can za ta cutar da ni? Aka ce a'a. Ya ce to bari ku ji, wannan cutar da ni take yi, ban sani ba ma ko dalilin shi ne Allah zai sani aljanna. Saboda haka idan na rabu da ita, na rabu da cutarwan, to aiki na ni wani aiki nake, ni ban ga wani aiki da nake. Kun san mutumin kirki har ko yaushe bai ganin abin kirki da yake yi. Duk mutumin kirki baya kallon aikin shi na kirki, kullum gani yake shi cikin halaka yake. Duk mutumin ƙwarai bai kallon aikin da yake na ƙwarai, shi gani yake ya bani ya lalace, wai yaushe zai zama mutumin kirki, yaushe zan yi abu kaza na ƙwarai, kullum haka ne yake. Kar ku manta da labarin sahabbai, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya samu kwana 3 aka yi sati guda Ba wani damuwa da ya hau kan shi, bai samu wata matsala ba, ganin yake Allah ya mai talala ne, sai je alwala ya zauna ya raka'a biyu, ya ta istighfari, ya ta istighfari, ya ta istighfari. Kallon yake ya bani ya lalace, Allah ka ƙyale ni har kwana 7 ba da damuwa a kaina. To ganin yake shi ya bani ya lalace. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen kirki. To ita ce irin wannan ɗabi'a, duk ɗan babban gida duk inda ya je ba sai ya ce aini ɗan ɗan wane ne sannan a gano shi ba, a'a, kai shirinka, ci gaba da mu'amala da mutane. Wani zai zo daga garinku a gane cewa kai ɗan babban gida ne, ko wani ya tashi daga nan ya je wani garinku can wurin ya gano a ina kake. Ba sai ka gaya mutane aini ɗan ɗan sarkin Kano ne, aini sarkin Kano ya haihe ni, aikin banza da wuri. Ni aini gidan sarkin musulmi aka haihe ni, to sai ni kuma sai ni aini ni ka gani nan, ai da uwata da wadda ta haihi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai uwarsu guda ubansu guda, to sai ni kuma ni kuma za a yi banda wannan. Ka yi aiki in za ka yi. Manzo Allah sallallahu cewa yi duk wanda aikin shi ya mai da shi baya, girman nasaba ko dangi ko ɗan gidan wane ne kai ba ta ciyar da kai gaba, bayan nan kake wallahi. Ba mai zuwa gaba sai mai aiki, aikin kirki. Jama'a mun gane? Wannan bawan Allah salihin bawa ne. Kun da ji labarin wancan mutum, shi wancan mutumin an yi ta ne fili ƙarara, ba wai labari ba ne wane ya ji ga wani, a'a, cewa ‘yan uwa an tattara, uwa ka ubanka sai ka sake ta, ko uwarka ce sai ka sake ta. Ya ce wallahi ban sake ta, tana nan. Me yasa ba ka sake ta? Idan na sake ta cutar da ni take yi tabbas ba daɗi, amma kuma ta yiwu dalilin wannan cutarwar ne Allah zai sa ni aljanna. Don haka idan na sake ta to na rasa wannan matsayin kuma, don haka ta ci gaba da cutarwa. To wannan bawan Allah shi ma salihin bawa ne, yana tare da wata mata da gare shi wanda take cutar da shi, amma duk da haka yayi haƙuri, ta cutar da shi tsawon zamani, ƙadimin zaman, tsawon zamani tana azabtar da shi, amma wa kana sabiran, ya zama mai cikakken haƙuri, bai damu ba alaiha game da ita wannan cutar da take mai. Amma kun sa abin da yake mata, wa yad'u laha bil hidayati, kullum roƙon Allah ke, Allah ka shiryar da wance, Allah ka shiryar da hajiya, Allah ka shiryar da ita hanya madaidaiciya. Ya san abin da take bala'i take ja makanta ko? To shi kawai son ta ci gaba da shiga cikin bala'i. Addu'a yake, roƙon Allah yake, Allah ka ce. Jama'a cikin mu nan wake wa matar shi addu'a? Wallahi mun riƙa wa matan mu addu'a. Kai ma matarka addu'a, wance Allah ya maki albarka, Allah saka maki da alkhairi, Allah ya ɗora ki hanya ƙwarai, Allah ya dawo da hankalinki hanya ƙwarai, in ma bisa hanya ƙwarai take, Allah ya ƙara shirya ki, Allah ya shirya maki zuriyarki. Wallahi addu'a ce mai kyau, tana da kyau ƙwarai da gaske. To shi addu'a yake mata ƙwarai da gaske. To ba ku sani ba, na gaya muku kwanakin ba cewa wani ya taso daga wata unguwa nan cikin local government ɗin Buhari, daga wata unguwa ya zo nan, wallahi ba nan cikin garin yake ba, amma ya zo nan ya same ni a masallaci, ya ce don Allah, don girman Allah malam, ya ban ₦500. Ya ce don Allah abin da nake so ka yi man addu'a, don Allah, Allah ya raba ni da matata, Allah ya raba shi da ita, shi bala'in ya ishe shi, Allah ya raba shi da ita. Da yawa da yawa wanda yake roƙon Allah, Allah ya raba shi da matar shi. To amma kar ku manta wancan da na gaya maku, shi ne take cutarwa, Take azabtar da shi, amma ba addini take tozartarwa ba, ba addini take wulaƙantawa ba. Ta yiwu tana da riko da addini, ko an gane ko? Amma duk matar da kake tare da ita, idan tana wulaƙanta musulunci, ba ta riko da addini, tana yin yadda ta ga dama wa addinin musulunci, to wannan matan ba abokiyar zama bace, ba abokiyar zama bace. Amma in dai tana riko da addini, tana ƙoƙarin addini, tana da ƙoƙarin addini, to dan tana maka ba daidai ba, yi haƙuri da ita haka, yi haƙuri da ita haka. Allah na iya gyara ta. Allah ka ƙara gyara muna. Jama'a, mun ji wannan ko? Waye da ulaha, yana mata addu'a bil hidayati, Allah ya shiryar da ita, min ajali auladihi, saboda an haihu, an haihu, akwai ‘ya'ya tsakani, don haka addu'a yake Allah shirye da ita. Duk wanda ya haihi ‘ya'ya da mata, ya haihi ‘ya'ya tare da mace, to idan matan ma cutar da shi take, tana azabtar da shi, ko da rabuwa suka yi, ba zai so a ce ga uwar ‘ya'yan shi can tana tsintar bola ba, ko zai so haka? Ma'ana ta haukace, tsintar bola take yi, zai so a ce haka? Ko a ce ga uwar ‘ya'yan shi can an kama ta, an kai ta police station, ko an kai ta gidan yari, zai so haka? Ba zai so ba. Idan yana da dama, zai iya fanso ta game da halin da ta shiga. To wannan bawan Allah, duk da cutar da shi da take yi, tunda suna da ‘ya'ya, addu'a yake mata Allah shirye da ita. Wa kana idza jaa al-lailu, ya kasance in dare yayi, shi din yudawu ala baitihi, sai kawai ya ga wani irin haske a jikin gidan shi, haske, haske. Yudawu ala baitihi qindilun, hasken fitila, qindil. Ma ma'anar qindil? An sa abin da ake cewa qindil? Qindil, kun san akwai siraj ko? Siraj ba fitila ba? To qindil fa fitila kwai, fitila kwai. Sai a haska fitilar kwai a gidan shi, min nuri karamatin, saboda hasken karamar da Allah ya bashi. In kai haƙuri, wallahi Allah bai barin ka haka nan. In ka ɗauki haƙuri, duk irin muguntar da ake ma a gida, ka ɗauki haƙuri, Allah bai barin ka haka nan. Saboda wannan haƙurin da ya ɗauka game da cutar da shi da take yi, duk da yamma ta yi, magariba ta zo, sai ya ga kaman an sanya hitilar kwai a gidan shi, kawai ko ina haske ya samu. Dan me aka ce? Saboda hasken karamar da Allah ya bashi li sabrihi, game da haƙurin da ya ɗauka. Kaga tun daga nan kenan. Ina ga an je cikin kabari, yaya za ka ga kabarin shi? Haske fayau. Irin su ne an tashi a wajen tsallake siraɗi, shi guda sun wuce. Allah ka samu dace. Me ya ja mashi wannan? Haƙuri da iyalin shi. Duk wanda kaga yana da mata, duk irin soyayyar da kake da matarka, duk irin soyayyar da kake yi da matarka, wata rana sai an waye gari za ka yi ta ce da ma dai kakka dawo lafiya, saboda ɓacin rai, an ɓata ma juna rai. Kar kai tsammanin soyayyar da kuka yi ta amarci za ta dawwama har abada tana nan. A'a, a hankali a hankali in aka zama jiki, to soyayya ragewa take, ragewa take. Da can idan ka kawo cefane da sauransu, aka yi abinci, idan ka dawo gida ka ci abinci can waje ka ƙoshi, ka dawo gida baka ci abincin ba, wallahi kuka za ta kama yi. In na yi abinci baya ci, To ni wa nike ma abincin? Ina amfanin zamana tunda baya kimanta ni? Ai wai rashin kimanta ta baka ci abincin ta ba. Nan kau ka koshi, kaga kuka take yanzu ko? Bari a samu ‘ya'ya biyu uku, ‘ya'ya biyu ko uku, a hankali a hankali, in ka dawo ko ka ci ko kakka ci duk wasu ɗaya, ta samu abin da za ta dafa ma yara da sahi. Yanzu ba kai ne gabanta ba, ‘ya'yanta, waɗannan ‘ya'yan ni za ta ba su da sahi, shi ne gabanta, ba ruwanta da ka ci ko kakka ci. Jama'a, wancan son ya rage ko bai rage ba? Ya ragu. To haka ake, haka nan ake. Yadda son zai ragu a zuciyarta, da can abun da za ta yi maka ka karɓa nan take ta ji daɗi ka girmama ta, to yanzu ko ka karɓa ko ka karɓa a wurinta duk wasu ɗaya. Kai ma kuma haka ne a tsakaninka da ita, kai ma ɗin haka ne. Sai an waye gari yanda kake ganin soyayyarta a zuciyarka yanzu ba haka ba, ita ma sai an waye gari yadda take ganin soyayyarka a zuciyarta yanzu ba haka ba. A hankali a hankali, ba abin da ke tafiyar da lamarin zamantakewar mata da miji sai ƙala Allahu ƙalar Rasulu. Wannan shine kaɗai, shi kaɗai. Da an ban wannan doron Alƙur'ani da doron hadisi, to za a halaka. Ai kaga shi wannan bisa doron Alƙur'ani yake. Fasbiru inna Allaha ma'as sabirina. Saboda ma'as sabirina din da ya tabbata, saboda haƙurin da yake yi da ita tana cutar da shi, hatta kai ga Allah ya bashi wata daraja da in magariba ta yi zai ga an haske gidan shi gaba ɗaya, saboda karamar da Allah ya bashi ta wannan haƙurin da ya ci gaba da yi da ita. Kaga wannan alama ce da mala yake gwara mana cewa mu ma mu je mu ci gaba da haƙuri. Mata bauɗaɗɗi ne, karkatacci ne, duk sanda ka ce za ka miƙar da su su bi hanya, to kau sai dai a rabu, sai dai a rabu. Don haka idan matarka tana wa Allah biyayya, tana riko da addinin musulunci sau da ƙafa, ba ta buƙatar saɓa wa ƙa'idar addini musulunci, amma kai ka iya ce mata, wance ki muna ɗan wake yau, ta ce wallahi ban yi, dambu zan yi, in kana ci ka ci, in baka ci ka bari. Kakka da ta yi dambu, ta yi dambu kawai, kakka da ba kai ta saba ma ba, to ta yi a ci gaba. Hajiya, zan fita, da Allah ga kaya na nan, da Allah na ajiye, da Allah ke ga omo nan da abun da Allah dan samu a wanke mani. Wa ni wallahi ni ba zan wanke ba, kana ganin wankin yara ya man yawa, ni wallahi ko ka dawo ka wanke abunka, ni ba zan yi ba. Kar ka damu, yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai. Ai da ta gama islamiyya ta nuha ko ƙyale ta ta je islamiyya, in ka dawo in kana da kuɗi ba da a wanke ma, in baka da kuɗi sa hannu ka wanke, kar ka damu, ɗauki haƙuri. Kun ga irin inda haƙuri ya kai wannan bawan Allah tun daga nan duniya kahin aje alƙiyama. Mai haƙuri bai taɓewa. To bari ku je, falamma matat, lokacin da wannan baiwa Allah da take mugunta mashi ta mutu, ikhtafal qindilu, ikhtafal qindilu, radda aka ce wannan matar ta mutu, kawai sai wannan hitila kawai aka ga ɗif. An ga ba a gane ba ko? Haske ya tafi. Eh, ai ta mutu ko? An daɗa hasken ku. Subhanallah. Faƙala lahu jiranu, sai makwabtan wannan bawan Allah mai cikakken haƙuri suka ce mashi, Lima ikhtafal qindilu, me ya sanya kuma aka kashe wannan fitila din? Faqala bi adabi, shi ko mai gida sai ya faɗi, ya gaya musu amsa bi adabin, tare da kyakkyawan lafazi, ladabi, adab, ladabi. Ya ce, laƙad matatin lati kana al-qindilu yudau min ajaliha. Ai wanda ake kunna hitilai saboda ita ta mutu, wanda ake sa hasken dalilin ta to ta mutu. Dama azabtar wadda take mashi yana haƙura, shine Allah ya bashi wannan hasken, wannan karamar ta wannan haske ɗin. To yanzu wanda ake azabtar da take azabtar da shi ta mutu, sai hasken ya tsaya. Fahimtum bidhalik? Duna an ya kashifa sitraha, ba tare da ya tona asirinta ba, ba tare duk cutar da take mai, duk azabtar da shi da take yi, ba makwabtan ba wanda ya taba ji, ba wanda ya taba ji. Yanzu ya gaya musu cewa wadda ake sa wannan hasken dalilinta ta mutu. Yanzu me ya ja mata a wajen mutane? Girma ya ja mata, girma ya ja mata. Nan kau shi haƙurin da yake yi shine Allah ya nuna mai ga alkhairi nan tare da kai. Ta duna an ya kashifa sitiraha, don kai ya tona mata asiri. Fazannar jiranu, makwabtan nan sai suke tsammanin annal qindila, lalle wannan fitila din kana yuba'u karamatan li zawjatihi, ana haskaka ta ne saboda karama wannan matar da ta mutu, saboda karamar da Allah ya bata, shi nisa ake kawo wannan haske a gidan. Kaga shi bai damu da nashi ba. Da haka nake gaya muku cewa mutumin kirki bai ce ma mutane ni mutumin kirki ne. Duk mutumin da kuka ji ya zo ya ce muku ai ni mutumin kirki ne, ku zaɓe ni, wallahi dan iska ne, dan iska ne, cikakken dan iska ne. Dan mi asalan mutumin kirki bai cewa ni mutumin kirki ne? In ba ku gane ba, ku ɗauki kowane littafi. Duk in aka rubuta littafi, jahili na rubuta littafi, sai wa? Sai malami ko? To ku diba a jikin littafin, in zai rubuta sunan shi a jikin littafin, yana cewa ni mu'allimu wane? Yana cewa haka nan? Baya cewa. Zai faɗi sunan shi ne tsirara, sunan shi na yanka shi zai faɗi, shi zai rubuta a jikin littafin kawai. Amma bai nasabta ma kanshi da cewa shi malam. Saboda ni mutumin kirki bai gaya wa mutane ni mutumin kirki ne. Sai ka gaya mutane? Ba sai ka faɗa ba. Jama'a, ma iya wucewa? Minti 4 ko 5. To jama'a, kun dai ji ƙarshen wannan gaba ɗin. Rufin asiri wa matarka. Dukkaninmu, duk wanda yake da mace, to tana da abun so tare da ita, tana da abin ƙi tare da ita. Kowa, duk wani mai mata ya san akwai wannan. To kai da baka da mata, to ka biyo wannan layi, ka san akwai wannan gabanka, tana nan gabanka zuwa. Yadda kake haƙuri da matarka, ita ma haka nan take haƙuri da kai. Ka zo kana tsamin dauɗa, kana warin dauɗa, kana mene, tana haƙuri da kai haka nan. Ita ma haka za ka yi haƙuri da ita, ko ba haka ba? Duk haka ake haƙuri da juna. Sabon karatu kuma, Mala ya ce, izhar mawaddatika laha, izhar mawaddatika laha, ka bayyana soyayyarka gawa gare ta, ita matar taka. Kar ka ɓoye mata soyayya, bayyana mata soyayyarka gare ta. Ana buƙatar wannan. Jama'a, an gane? To shine topic ɗin. Almawadda warrahama, almawadda warrahama. Arrahamatu hiya alhanan, Hiyal hanan. An gan shi? Turakun aure dama abubuwa ne guda biyu: ƙaunar juna da tausayin juna. Wayannan su ne turakun juna, turakun aure. Da ɗaya ya balle, to an fara samun matsala. In ɗayan ya biyo baya, to waje aka nufa. Ƙaunar juna da tausaya ma juna tsakanin mata da miji, abinda ake buƙata kenan. To shine nan mala ya ce almawaddatu, ƙaunar juna, wal hanan. Hanan ɗin nan ita ce arrahama ɗin nan da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, da tausayin juna, ƙaunar juna da tausayin juna. To waɗannan abubuwan guda biyu aqarul hayati zawjiyati, su ne turaren zamantakewar aure. Ƙaunar juna da tausayin juna su ne turare. Ayan san turare ko? Na zamantakewa aure ko zamantakewar rayuwar aure. An gane abin da ake nufi wurin? Don idan aka rasa ƙaunar juna, aure ya fara samun matsala. Idan aka rasa tausayi, duk ɗaya aka rasa daga cikin biyu ɗin nan, to an samu matsala babba. Faharis, ya kai mai gida, faharis, ka kwaɗaitu, ala izharihi fi baitika, wajen bayyana waɗannan abubuwan guda biyu a gidanka. Ya zama kana tausayawa matarka, ita ma tana tausaya maka. Kana nuna mata ƙauna, ita ma tana nuna maka ƙauna. A gidanka ake magana. Jama'a, mun gane shi? Ta jama'a, ba za mu je da nisa ba, domin karatun yana buƙata ana kwatanci. Ba za a gane ba in ba a kwatanci. Saboda haka mu bashi bakin nan, mu tashi daga wannan gaban in Allah ya kai mu lokaci na gaba. Almuhimmu alfaham, abin da ake so mu fahimta, mu samu fahimta a cikin karatun da ake, ba sai an ɗiba da yawa ba. Allah ka ganar da mu daidai, ka ba mu ikon bin daidai, kuma ka ganar da mu abin da ba daidai ba, ka sa mu kauce ma wannan abin da ba daidai ba, innaka jawadu karim. Allah ka ɗora mu bisa hanya madaidaiciya, ya Allah. Allah ka yaye muna damuwoyin mu duniya da lahira. Allah ka ƙara muna lafiya da zama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Wa'anda ba su da lafiya ko suka samu matsala, ya Allah ka raba su da matsala kuma ka ba su lafiya, innaka jawadu karim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.